Da ake takama da su a duniya, masana addinai. Ta da littafi shahararre, The History of God, tarihin Allah, wai sunan littafin kenan. Babban littafi ne na tarihi da ake amfani da shi a ƙasashen Turawa wajen tarihin Musulunci da Yahudanci da Kiristanci da sauran addinai da ake dangantawa ga Allah. Babban littafi ne. Fellow ce a jami'ar ainihin Cambridge ko Oxford, in ba na manta ba, a ƙasar Ingila. Tana raye har yanzu. Ta yi rubuce-rubuce da yawa akan Musulunci. Daga cikin abin da ta yi wa da maiwa da kafirai yan uwanta martani shine cewa su daina ɗaukan ma'aunai nasu na yanzu suna hukunci ga abin da ya faru shekara 1400. Su ɗauki ma'aunai na wancan zamanin su yi hukunci. Ya ake rayuwa a can lokacin, a lokacin yaya mata suke, mai annabi ya zo ya musu. Da haka za su iya gane gaskiyar abin da take faɗa. Ta yi rubuce-rubuce da yawa akan waɗannan matsalolin game da abin da ke cikin Musulunci na alheri da zaman lafiya da iya zama da abokan zama ko da ba addinin ku ɗaya ba. Suna na rubuce-rubucenta da yawa. Karen Armstrong babban malama ce, kahira ce uwarsu, amma ta gaya musu gaskiya cewa ba zai yi ku ɗauki ma'aunanku na yanzu, wanda bature shi ya wayi gari ne yana zaluntar mace zalunci mai yawa, da ya samu kanshi a cikin halin da yake kira yanzu na wayewa, sai ya ta ƙoƙarin ya dawo da mace 'yancinta. Garin haka, tunda bai bi tafarkin da Allah ya tsara na ba mace 'yancinta ba, bai gushe ba yana ba mace 'yanci, har sai da ya zama mace tafi kowa 'yanci a cikinsu, tafi namiji 'yanci. Yanzu a ƙasashen irin Spain da Germany da Ingila, mace tafi namiji 'yanci. Idan ka auri mace, to ka gama yin kuskure kenan yanzu a ƙasar Ingila. Kuskure na ƙarshe shine kai aure, saboda za a ba macen duk wata dama za ta mallake dukiyarka da 'ya'yanka da gidanka. In kun samu rikici kuma ya zama nata. Gidan da ka gina da motar da kake da ita, jarin da kake da shi, duka za a raba a bata, a ba 'ya'yan nasu, kai kuma a hana ka komai. Bil munasaba jama'a, wani labari da ya faru wanda ba daɗewa ba a Ingila, labari na sananne da har sai da yasa aka canza wata doka game da irin wannan matsala. Mutum ne yake da iyalan shi suka yi rikici da matar jama'a. Da rikici ya rikici, suna da hukuma ta social welfare wanda ita ke wannan aikin, ko ta ƙwace ɗan mutum ko makamancin haka. Ta shigo cikin al'amarin, aka zo aka ce a raba dukiya, a bata da ita da 'ya'yan, shi ma a bashi nashi ya tafi. A dukiyar shi ba. Da aka gama rabo gaba ɗaya, sai zama ya tsira ne kawai da garejin mota, su kuma sun tsira da duka sauran kayan gida a bisa ƙa'idar kafirai. Shikenan. To kuma duk mutumin da yake da kaddara a ƙasar Ingila wadda ta kai wato fan 16,000, ina jin in ba na manta ba, to bai cancanci a bashi taimako ba wanda gwamnati take ba wa mutane, domin suna da mabda'i na cewa in kana samun kuɗi ka ba gwamnati, ran da baka samu ita kuma ta baka, wanda wannan ma a cikin Musulunci suka same shi. To da haka shi kuma da aka yi ma wannan garejin kima, sai zama garejin ya wuce wannan kuɗin, amma kuma ba wanda zai sai garejin. Da haka dukiya ce, property ne wanda bai da amfani gare shi, amma ƙarƙashin doka ba wanda zai ba shi taimako. Sai zama kamar mahaukaci, ya fara shaye-shaye da buge-buge kawai. Har 'yan sanda suka kama shi, suka yi ta bincike, suka gano me ya faru da shi. Daga ƙarshe lauyoyi suka shiga suka fita, aka kai doka House of Commons na Ingila cewa a canza doka, a ƙara cewa idan mutum yana da dukiya ta kai pound sterling 16,000, wadda take kuma mai amfani dukiyar, a ƙara clause ɗin mai amfani, so tashi ba ta da amfani. Haka ake yi fa. ‘Ya'yanka Ingila in ka musu tsawa suka ga dama, shikenan kun rabu da su, za su kira lamba sai a zo a ƙwace su. Akwai ɗan Najeriya da ya je yana aiki a ƙasar Ingila jama'a, daga zuwa 'ya'yan shi makaranta suka yi faɗa da wani, aka ce za a kira iyayenku, yaro ya dinga kuka cewa ka a kira baban shi. Me yasa? Ya ce wallahi in babana ya ji labarin na ya faɗa zai buge ni. Aka ce duka kuma? Eh. Yana da kanwa a wani aji, aka je aka kira ta. Da gaske ne babanku yana dukan ku? Ta ce da gaske ne, in mun yi laifi yana cire bel ya zane mu. Ranar ba su dawo makaranta ba. Shikenan kawai ya ji shiru. Da ya je bincika aka ce ina social welfare ta ƙwace yaron. Ya ta kuka. Shikenan iya kashe da yaran, ba zai ƙara ganin su ba sai in an sake zuwa kotu irin wannan bayan shekaru ta ba da shaida, an ba da shaida cewa ya yi hankali, ba zai doki yaro ba. Na ruwan Turawa, Turawa bayan Allah, maka irin maganar Malam Sasabi. To haka suke rayuwa fa jama'a. Suka ƙwace yancin mutane gaba ɗaya suka miƙa wa mata. Je da ake a ƙasar Jamus, ku tambayi Dr. Abdulrafi, darakta namu na ya zo na a Jamus, ya ga yadda suke. Mata sun fi kowa yanci a Jamus. Ƙarshe ma dai yanzu ka san dai cewa shugaban ƙasar Jamus mace ce.
Aka ƙwace duk wani yanci da ɗan adam yake da shi aka baiwa mace, ita ke kaza, baka saka mata kaza ba, baka saka mata kaza ba. Shikenan sai al'amari ya lalace wa maza gaba ɗaya, suka zama ba sa yin aure. Saboda sai in ka aure ta ne sannan take da wannan yancin koto, ba su yin aure, sai dai zaman daduro. Yanzu a Ingila sau da dama mutane sai dai su zauna mace da namiji a hayayyafa, amma babu wannan, wato babu wannan sacred union ɗin. Ba za a je a ɗaura aure ba, saboda ran da kawai aka tashi ɓatawa kowa sai dai tafi abin shi. Haka suke rayuwa yanzu, abin da ta kai su kenan. To kuma shine suke so su kawo mana da sunan yancin mata. Kamar yadda wannan mata ta faɗa, idan ka je karanta tarihin abin da ake wa mata a zamanin da manzon Allah alaihi salatu wasallam ya zo duniya, babu shakka dole ka bi manzon Allah kambi a matsayin lalle shine ke riƙe da sarauta ta kare yancin mata. Irin wulakancin da ake wa mata a ƙasar Larabawa da ƙasashen Farisa da Roma da duk inda mutane suke a wannan zamunan, babu irin wulakancin da ba musu. Larabawa dai na farko ba su mai da mace a bakin komai ba. Mutum na iya gadan matar baban shi, ta kaba ma bala'i ne, in mijin mace ya mutu ta shiga bala'i. Haka mace kayan gado ce. Haka nan aure ma da ake yi, karanta hadisin Muslim da Aisha ta ba labarin irin auren da ake. Akwai aure wanda kawai mutum zai je gaito katti kawai a layi su zo su shiga gurin yashi su ta zina da ita har sai ta yi ciki. In ta yi ciki ta ce kawai wani ne ya mata, shikenan ya zama mijinta. Akwai aure wanda kawai mutum zai ɗauki mata ya ruga da gudu, in ya je ya wurga katangar gidansu shikenan, ko ta faɗa ko ta karye ma ba komai. Yana tafiya da gudu, samari suna bin shi suna dukan shi, ko ya wurgar da ita ko kuma ya wurga ta cikin gidansu. In dai ya samu ya wurga ta kawai shikenan. Da haka kowa yana nan ya tarabbas, ina ce ina zai ga budurwa ta fito, tana fitowa sai ya sata aka faɗa ya zura da gudu, sai a bi shi ana a tara a tara. In dai ya kai ta gidansu shikenan, sai a zo a kafa tukwane a yi biki. Sai ka ce farauta jama'a. To haka fa suke rayuwa. Manzo Allah ya zo ya ce a'a, ya ce a ba su sadaki, a mutunta su, a yi musu kaza, a yi musu kaza, har zai mutu yana cewa ina muku wasiya da ku yi mata alheri, innahunna shaqa'iqun rijal, kaza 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 kaza. Duka wannan yana cikin musulunci. Amma wai sai yanzu wai saboda rashin kunya da zalunci, wai sai a ce musulunci yana tauye haƙƙin mata. A'a, ana iya samun wani musulmi a cikin wasu al'adu na wasu garuruwa ya zama suna da irin wannan, babu mamaki ana iya samu. Amma ko a cikin al'adun za ga al'adun kafirai sun fi muni. Yanzu ko a nan ƙasar akwai garuruwan da kai zaka tarar mata su suke zuwa gona, suke yin noma, suke ɗauko itace, suke ɗauko doya daga gona, su suke yin duk waɗannan. Mazan kuma suna zaune suna ta ƙwado suna shan burkutu, za su wuni suna shan burkutu. Mafi yawan mutane a nan sun gani, duk wanda yake yawa ƙasashen ya san garuruwan da ake waɗannan abubuwan. Namiji gari ya waye kawai sai dai ya ɗaura bante ya samu wuri ya zauna. Mata kuma da uwar shi da matar shi da ƴar shi da jikar shi duka su kama hanya su tafi gona. Wani irin bala'i ne wannan? Shi sa akwai wani gari a ƙasar Taraba, ya daga cikin garin da yake da rekod na yawan ɓari na ciki a Najeriya nan. Saboda duk mata da ta yi aure a garin, daga cikin kayan garan garin arna ne, daga cikin kayan gara mafi muhimmanci da babanta zai sai mata shine sai mata sabon keke rali, sabon keke, dogon keke ɗin nan. Saboda mene? Saboda zuwa gona da ɗauko itace. Wata tsakanin gonan mijinta da gidan mijin ya fi nan da Samaru. Haka za ta yi ta wuni tana aiki, za ta dawo kuma ta yi ciyawa awaki ko ta ɗauko itacen noma, amin, itacen girki ta taho da shi. Shi kuma yana na ƙofar gida yana shan burkutu, ko kuma ya riga ya yi maye ya faɗi. To da haka wannan hawa keken ya jawo mafi yawan matan garin ɓari suke yi. Rahoto ne aka rahoto musamman a jarida a Weekly Trust wajen shekaru 5 da suka wuce. Ɗan jarida ya je garin, ya je ya yi ainihin wato field research, ya rubuta wannan matsayin star future, yana na archive na Weekly Trust. Amma mu ana akwai matar da wata ba ta ganin ma abin nan hasken rana sai ta shigo ɗakin ta, kamar matar Imrul Qais na Ummu Duha la tantalik an tafadduli. Za a je a yi mata cefane, tana da mai aiki, tana da direba wanda zai kai ta anguwa, tana da yaro mai sharar gida, ba abin da take yi in banda kwalliya kawai da zama. Matan Hausawa ba haka suke yi ba, matan musulmai. To waɗannan matan ne ba ake so a ce musu wai an cuce su wannan abin da ake musu, wanda kuma wannan shine abin da yake asalin alheri gare su. Kamar yadda manzo Allah da kanshi ya tambayi Aisha Fatima, ya ce mata meye abin da ya fi ga mata? Ya ce kada maza su ganta kuma kada ta ga mace, kada ta ga maza. An la yara har rijalu wala tara rijala kadhalika. Shine mai ta zauna a gidanta. Kaji dai mawaƙin jahiliya ma yake wa matar shi yabo yana cewa na'umu duha la tantalik an tafadduli.
Mai baccin safiya ce ita, tana bacci da safe, ba ta ma sa kaya sutura ta fito, ya ta ɗaurin ƙirji kawai saboda darajarta. Ba ta buƙatar saka kaya ta fito, tana kwance akan gadonta har hantsi. Wannan shine karaman mata jama'a, su zauna a gida, kar su fito sai bisa larura, kuma za su fito su fito bisa tsarin da musulunci ya ce. Kaga wannan waƙar na fi biyu tukunna, in dai ba bi ta ba to akwai matsala, domin ƙur'ani ne. Allah shi kyauta. Waɗannan su ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a sake kashe wata mace a wurin yaƙi. Ma'ana mata ba abin kashewa ba ne da su da yara, domin su ne mustaqbal ɗin al'umma. Mala ya ce wa mimman waqa'a fil asari ash-shayma'u ukhtur rasul sallallahu alaihi wasallam min ar-rida'a. Daga cikin waɗanda aka kama a cikin bayi ɗin da aka kama akwai wata mata mai suna Shaima'u, wadda ‘yar uwan ma'aikin Allah ne alaihi salatu wassalam ta wajen shan nono. Da shi da ita sun sha nono a gun Halimatu Sa'adiyya. Wa qad akramaha rasulu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, manzon Allah ya mata, ya girmama ta, kama ta dillu riwayatun laysat qawiyya, kamar yadda wasu riwayoyi waɗanda ba su da ƙarfi suke nunawa, lakinnaha tatadafaru, amma sun haɗu da juna sun yawa, la isnadil khabari tarihi, sun kai matsayin a gazgata wannan labari tunda tarihi ne, ala anna ummuhu min ar-rada'ati Halimatu Sa'diyya qadimat ilaihi, dan tabbatar da cewa mahaifiyarsa wadda ta shayarwa ɗin nan Halima, ita ma ta zo gare shi, fa akramaha, ya girmama ta, wa tawalaha thawbahu, ya shimfiɗa mata abin zaman tufarsa, litajlisa alaihi, dan ta zauna akai. Ma'ana asalin riwayar bata inganta ba cewa hadda Shaima'u, amma idan aka haɗa labaran yadda suka zo ta wurare da dama, tunda ba hadisi ne da ke shar'anta magana ba, tarihi ne, ma da ya ce babu laifi ana iya ƙarfafa wannan riwaya a ainihin karɓa. To in na ukun da ya faɗi wannan magana ya ce undurul Baihaqi a Dalailin Nubuwa, mujalladi na 5, shafin 199 zuwa da 200, da kuma Akramul Umari a cikin Asiratin Nabawiyyar Sahiha a mujalladi na 2, shafi na 506. Wa qala, sai Akramud Diya Umar ya ce tadafaratul ahadisul mursala, hadisai waɗanda suke mursalai sun taru akan wannan mas'ala, min Ibn Ishaqa, daga Ibn Ishaqa mai sira kenan, wa ghairihi, shi da waninsa, ala iksabi hadhihi al-maddati al-qawiyya al-quwwati tarikhiyya, wanda suke karawa wannan magana ƙarfi na tarihi kamar da muka faɗa. Lamba ta huɗu kuma game da cewa Halimatu Sa'adiyya ta zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya bata tufan shi ta zauna akai, ya girmama ta bayan ya zama manzo kenan. Wannan ya ce unzurul Baihaqi, shi ma cikin Dalailin Nubuwa, mujalladi na 5, shafi na 199, wa Sunan Abi Dawuda, da Sunan Abi Dawuda al-matbu ma'a Badhil Majhud, wanda aka buga shi tare da sharhin shi mai suna Badhil Majhud, a cikin juz'i na 20, shafi na 81. Wanzur, ka duba kuma har ila yau qaula sahibi Badhil Majhud, magana mai wani littafi da ya faɗa a dai wannan waje. Wa qala al-Albani an al-hadith, Malam Muhammad Nasiruddin al-Albani ya faɗi magana game da wannan hadisi, yake cewa dha'iful isnad. Hadisin da ke cewa Halimatu Sa'adiya ta zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya zama manzo, Imam al-Albani ya ce wannan hadisi da'ifi ne. Karanta wannan magana a cikin rakami na 1102 a cikin Dha'ifu Sunan Abi Dawuda lil Albani. Wanzur, ka duba kuma Jami'u Tabari kenan ko Jami'ul Bayan, Tafsirut Tabari, a cikin juz'i na 10, shafi na 101, a bugun madaba Darul Fikar. Wa qala anhu Akramul Umari fi Asiratin Nabawiyyah Sahiha. Shi ko Al'umari sai ya ce a cikin Siratu Sahiha, juz'i na 2, shafi na 506, ya ce min marasili Qatadata bi isnadin hasanin, mursal ne daga Qatada amma da isnadi ingantacce, wallahu a'lam. Mala ya ce wanzur al-Hakima, ka sake duba al-Mustadrak na Hakim, mujalladi na 3, shafi na 618 zuwa 619, da kuma mujalladi na 4, shafi na 164. Wa qala, ainihin Hakim ya ce hadha hadisun sahihun al-isnadi wa lam yukharrijahu. Wannan hadisi ne da ke da isnadi mai inganci amma da Bukhari da Muslim ba su fitar da shi ba. Wasa kata anhu Zahabi, Zahabi yayi shiru bai ce komai ba a maganganun da yayi a cikin Talkhisul Mustadrak kenan. A taƙaice dai kaje da riwaya take, wallahu a'lam. Saboda malamai sun yarda da sassauci wajen ansar riwaya wata ke da tarihi ce, ba ta zo da wani shari'a ne ko makamanci haka ba, musamman idan ta zo ta hanyoyi da dama. Da aka ga shi Malam Akram Diya Al'umari ya ainihin wato ƙarfafa wannan riwaya.
Kamar yadda aka ji a nan, wallahu ta'ala alam bisawab. Walamman hazamat Hawazin wa Thaqifun tafarraqu. Lokacin da Hawazin da Thaqifawa suka samu rugujewa, aka ci nasara a kansu, sai suka watsi. Fa dhahabat firqatun minhum ila Ta'if, wasu daga cikin su sai suka tafi Ta'ifa. Ya taqaddamuhum ra'isuhum, gaba gare su shine shugaban su Malik ibn Auf. Haisu dakhalu Ta'ifa, suka shiga birnin Ta'ifa, wa tahassanu biha, suka katangu da wannan birni. Dama yana da ainihin sur, yana da ganuwa. Wasarat firqatun, wani ɓangaren kuma suka tafi, ukhra, wani ɓangaren daban suka tafi. Fa askarat bi makanin yuqal lahu Autas, suka je suka tsaya, suka yada zango a wani wuri mai suna Autas. A ƙasa malam ya ce mawdi'un yaqa'u sharqa Makka, aqrab al mawadi' al ma'hula minhu a Ashira. Wani wuri ne kusa da ainihin wato Makka, gabas da Makka. Wurin da ke kusa da shi, mafi kusa da shi inda akwai mutane, shine anguwa Ashira, gharba Wadil Aqiq, yamma da ainihin kwarin nan na Aqiq, ala maqrubatin min Albirka shimalaha nahwul gharb, kusa da ainihin Albirka, arewa da ita, kusa da ainihin arewa da ita, yankin yammaci kenan. Wala tazalu hadhihi almawadi'i ma'rufatun al'an. Mala ya ce wannan wuraren har yanzu sanannun wurare ne yadda suke ɗin nan da sunayensu. Ka karanta Sa'adul Jandal a cikin Mu'jam al-Amakina al-Warida zakaraha fi sahih, zikruha fi Sahih Bukhari, wato mu'jam wanda yake magana akan wuraren da aka ambata a cikin Bukhari na Malam Sa'ad al-Jandil. Ina fata mun gano wannan. To daga nan kuma wata wajjahat firqatun thalitha nahwu Nakhla, wasu ɓangaren kuma na uku su kuma suka fuskanci Nakhla, sunan waje ne. Fa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama khalfa man tawajjaha qibala Autasin sariyatan. Manzo Allah ya aika da wata ƙaramar runduna suka fuskanci waɗannan da suka tafi ta hanyar Autas. Wa ammara alaiha Aba Amir al-Ash'ari, ya sanya Abu Amir al-Ash'ari ya zama kwamandan wannan runduna. Wannan magana tana cikin Ibn Hisham Asiratun Nabawiyya, mujalladi na 4, shafi na 80 da ainihin wato huɗu. Faltaqau, suka gamu da su, wa tanawashu lil qital, suka afka wa juna da fada. Wa abla Abu Amirin bala'an hasanan, Abu Amirin yayi ƙoƙari sosai a wajen, hatta qutila, har aka kashe shi. Wa hamalar rayata ba'dahu Ibnu akhihi Abu Musa al-Ash'ari. Bayan shi kuma dan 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 uwansa, wato cousin ɗinsa kenan, ko kuma abin nan dan amminsa kenan, ko Ibnu akhihi, wato wanda yake niece kenan, shine Ibnu akhin ko dan dan uwa, ya ainihin ɗauki wannan tuta, shine sahabi, babban sahabi Abu Musa al-Ash'ari. Wannan magana tana cikin Siratun Nabawi Sahiha, mujalladi na 4, shafi na 87. Wannan lamba ta huɗu kuma ya ce ka karanta undur fi qissati Abi Amirin, Sahih al-Bukhari al-Matmu'a, Fathul Bari. Karanta Sahih al-Bukhari a mujalladi na 8, shafi na 41, a lamba hadisi na 4323. Wasara Rasul sallallahu alaihi wa sallama khalfa man tahassana bi Ta'if wa hasarahu. Shi ko manzon Allah sai ya tafi ya bi sawun waɗanda suka tafi suka shiga Ɗa'ifa, ya je ya katan, ya tsare su, ya yi season ɗin su kenan, ya je musu siege. A karanta Siratu Sahiha, Siratun Nabawiyya, mujalladi na 4 har ila yau, shafi na 122. Fasara ahlu Ta'ifa yarmuna bin nibali min fawqa sur, sai mutanen Ɗa'ifa suka fara harbin musulmai da kibau ta saman katanga ɗin, ta saman ganuwa. Fa asabu adadan minal muslimina, har suka samu wasu daga cikin musulmai. Fabta'ada muslimuna, sai musulmai suka ja da baya, anil husuni, daga waɗannan katangu. Wa aqamu, suka yada zango, muhasirina lit Ta'if, suna masu ainihin tsare Ta'ifa, bi haisu la yasilu ilaihim sihamu man ala al-hisn. Amma suka zauna a inda wato makaman da za a harbo daga saman katangar nan ba su kawo inda suke ba, sai suka ja da baya. Wa buniya fi hadha al-makani masjidun, har suka gina masallaci a wannan waje, la yazalu yu'rafu hatta al-yawm, har yanzu masallacin sanannen masallaci ne, ana ce mishi bi Masjid Ibn Abbas, sunan shi kenan, masallacin Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Ka karanta Siratu Ibn Hisham a mujalladi na 4, shafi na 128, da kuma Akramu Diya al-Umari a cikin ainihin Sira Sahiha, juz'i na 2, shafi na 508. Wa makasa Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah ya ci gaba da zama a nan wajen, haula husuni, kusa da waɗannan katangu na ganuwa, bida asharata laila, Wato dare 10 wani abu, kamar kwanaki 18, kamar da wata riwaya. Kamar karanta ainihin littafin sira ta Ibn Hisham a mujalladi na 4, shafin 128, da Akram Diya Al'umari a mujalladi na biyu, a juz'i na biyu, shafin 507, da Ibn Kathir a cikin Bidaya wa Nihaya, mujalladi na 4, shafi na 356, da kuma Sahih Muslim a juz'i na biyu, shafi na 737, a lamba hadisi na 1059, annal hisara dama 40 lailatan, cewa an yi kwana 40 ana tsare da wannan wuri. Shikenan wannan lokaci istakhdama khilalaha almanjaniq wad-dabbaba. Manzo Allah yayi amfani da majaujawa da kuma ainihin wato igwa, waɗanda aka dinga sanya manyan duwatsu ana harbawa kan katanga, ko za a samu ta rushe, sai a sa dutse wanda an sa mishi abubuwa a jikin shi, an hura mishi wuta, aka juya aka juya, sai a wulla shi, sai tafi ya je daki katanga da niyya a ainihin rawanta ta ko a rusa ta. Walakinnahum lam yatamakkanu min fathil hisn, amma dai musulmai ba su samu halin buɗe wannan katanga ko wannan ganuwa ba. Undur Ibn Hishamin, ka duba Ibn Hisham a cikin mujalladi na 4, shafi na 128 ila yau. Wa'ada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna min ghairi an yufta at-Ta'if. Manzo Allah da sahabbai suka dawo Madina ba tare da an ci nasara kan Taifa ba. Wakila lirrasul, sai mutane suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ud'ullaha alaihim, manzo Allah ka musu baka addu'a Allah ya halaka su mana. Fa qala, sai ya ce, Allahumma hadi thaqifan. Me kai musu baka addu'a? Manzo Allah mai rahama ne, min al-abi ahna wa min al-ummi arham, ya fi uwa da uban mutum tausayi da ƙauna. Da aka sai musu kyakkyawa addu'a, ya ce Allah ka shirye su, bai ce Allah ka wulaƙanta su ko ka daidaita su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya irin wannan addu'a sai in al'amari ya kai makwara, kamar yadda yau wasu daga cikin mutanen Makka da suka ƙura ainihin iya abin da suka yi crossing border lokacin da yake ibada. Amma har fushi da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya yi, ya yi wani baka addu'a, sai da wani sahabi ya roƙe shi cewa to yanzu ya kenan, kamar yadda Muslim ya ruwaito cewa ya manzo Allah, kakan yi fushi sai ka ce mutum qatalaka Allah. Sai manzo Allah ya ce ai na roƙi Allah na ce ya Allah, tunda ni dan adam ne ina iya yin fushi, duk wanda na yi fushi cikin fushi na mishi baka addu'a, Allah ka sa abin ya zama salati gare shi. Yana cikin Sahih Muslim. Saboda yadda manzo Allah yake da san alheri ga mutane, kamar yadda ya faɗa da kanshi ya ce misali na da misalin ku kawai misalin mutum ne da ya zo ya hura wuta yana so ya ji ɗumi, sai kuma fari suna so su zo wajen za su faɗa, sai ya ta kakkare su, ya ta kakkare su. Manzo Allah kullum so yake alheri ya gama kowa, ko ina labarin addinin shi ya kai, mutane su musulunta, mutane su ƙaru a cikin addinin shi, domin ƙarin falala ne gare shi. Duk wanda ya musulunci sai an ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lada. Sannan kuma ranar kiyama zai wa sauran annabawa wato alfahari da yawan al'ummar shi. Shi sa kullum tutiyarsa ya zai al'ummar shi su ƙara yawa. To dan me zai tsine wa gari guda? Sai ya ce Allah ka shirye su, domin shigansu wannan addini ƙari ne ga musulunci. Wannan mun yi wannan karatun a baya cewa ya kamata masu da'awa su dinga gane wannan jama'a, gane cewa musulunci neman ƙarin masu shiga yake, ba so yake a naffare mutane ba. Manzo Allah baya son munafirai masu kora mutane daga addininsa, baya son su a cikin harkar shi. Kullum yana musu tsawa, yana hana su. Ku zama masu bushara, masu nuna mutane mahasin na musulunci. Kuma babu zamanin da musulunci yake buƙatar irin wannan da'awa fiye da wannan zamanin da mutanen da suke cikin musulunci da na wajen shi duka sun ɓata sunan abin da ake kira da sunan musulunci, har ma an rasa meye gaske shi daga ba gaske shi ba, illa qalilan mimman hadallah. Allah shi kyauta. A taƙaice malam ya ce wa adar rasul sallallahu alaihi wasallam min Ta'if ila al-Ji'rana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Ta'if ta ainihin al-Ji'rana. Wannan Ji'rana wato ana karanta shi wani wuri ne, wani ruwa ne da ke tsakanin Ta'ifa da Makka. Al-Imam al-Khattabi a cikin littafin ainihin wato a Garibul Hadis nashi yayi wasalin shi cewa a ce Ji'rana, Ji'rana bitakhfif. Ya ce mutanen Madina ne suke karantawa da Ji'irrana suna shadda, amma mutanen Iraki suna karanta shi da takhfif. Karanta littafin Al-Khattabi da kuma Sharhun Nawawi na Muslim da ainihin wato Al-Buldan ta Yaqutul Hamawi da Ikmalul Mu'lim lil Qadi Iyad. Amma Imamu Shafi'i wata magana yake cewa Akwai kalmomi guda biyu da malaman hadisi suke kuskuren musu wasali. Yace da wannan kalma Ji'irrana suna cewa Ji'irana, da kuma Hudaybiya suna cewa Hudaybiya maimakon Hudaybiya. Hudaybiya ne can, amin, Hudaybiya ne can da tashili, sai suke cewa Hudaybiya. Nan kuma Ji'irrana ne da shadda, sai suke cewa Ji'irana. Haka Khattabi ya ruwaito daga ainihin wato ya hakaito daga Imamu Shafi'i, wallahu alam. A taƙaice sunayen garuruwa ne sukan bambanta da gwargwadon mutane da zamani da yanayin yadda ake faɗa. Haka kuma muna akwai irin wannan sunayen, za ga wasu da shadda, wasu babu, wasu da misali wani zai ce Huntuwa da H, Huntuwa, wani kuma ya ce Funtuwa da F, wani kuma ya ce hala ya ce, wani kuma ya ce Funtuwa hala da P misali ko. Kuma duk gari ɗaya ne dai, da wanda ya ce Huntuwa da wanda ya ce Funtuwa duka ɗaya ne. Haka za ka samu sunayen garuruwa ire-iren waɗannan ko makamantansu suna da wani ɗan canji daga yadda ake faɗansu ko yanayin yadda ake jan wata madda ko yadda ba a ja. Kamar misali yanzu galibi garuruwan da za ka gansu da wani silent N, irin garuruwan na gabashin Najeriya, na arewa maso gabas, galibi za ka ji mutanen garuruwan ba sa saka su wannan N ɗin. Gamboru Ngala kuke cewa ko malam? Dawa da Guru ko? Mu kuma nan da ba mu sani sai mu dinga cewa Nguru, Ngala, kuma har ya yaɗu a cikin mutane. Amma su mutanen can zaka ga ba su saka wannan N ɗin da zaka ji kamar Inyamuranci, Nguru ko Ngala. Amma ana faɗa. To baka iya kuskurantar da ɗayan akan ɗayan, saboda duk ya yaɗu a cikin mutane ana faɗan irin haka, wallahu alam. To wannan gari na Ji'irrana ko wannan ruwa, manzo Allah ya tsaya a nan wajejen haisu sabiyu wal ghanaim, inda aka riga aka yi aka tara wato fursunonin yaƙi aka kama da kuma ganima da aka tara ta dukiyoyi. Wa yaqulu Ibn Hisham, Ibn Hisham yana cewa fi sirati an hadhihi al-ghanaim, game da waɗannan ganimomi a cikin sirarsa Ibn Hisham yake cewa kana ma'ar Rasul sallallahu alaihi wasallama min sabi Hawadhina 6000 min adh-dharari wan nisa'i wa min al-ibli wash-shati ma la yudra ma adadu. Ce manzon Allah alaihi salatu wasalam an kama mata, wato azzarari, 'yan mata da mata waɗanda aka kama a matsayin bayi sama da guda 6,000. Haji kamar ƙauye guda kenan ko? Su kuma raƙuma da awaki ma la yudra ma adadu, ba a san yawansu ba, sun wuce ƙirge. Wannan magana cikin Siratun Nabawiya ta ainihin Ibn Hisham a mujalladi na 4 shafin 130 da mene da 30 da ainihin wato huɗu. Sai ya ce wasta'adhana ay intazara, wasta'anna, sai manzo Allah ya dan jira, ai intazara, ya jira ya kiraba ganima bi Hawadhin, ya jira su la'allahum yaqdimuna muslimina bida asharata laila thumma ba da bi qasmil amwal. Kaga wannan ma yana nuna sassauci da rangwame na Annabi sallallahu alaihi wasallam. An riga fa an kama ganima, ko sun musulunta dai an riga wannan ya riga ya faru. Amma manzo Allah wajen kwanaki 10 sha wani abu ya ce ka a raba ganima. Aka ci gaba da kula da bayin da kula da dabbobin, kawai ana kula da su dukansu a tare wuri guda. Yace ina tunanin ne hala su zo su tuba su musulunta, sai na mai musu da 'ya'yansu da matansu da dukiyoyinsu. Dan ba burin shi ba ne ya ci ganima, asalin burin shi ne su shiga musulunci, alherin yake so ya kai gare su. Shikenan sai ba su taho ba, daga nan sai ya raba ganima. Wadda fika yu'ti rijalan al-mi'ata min al-ibli yata'allafuhum ala al-islam. Shikenan kamar da manzo Allah ya saba, sai ya ɗobi raƙumi guda 100 sai ya ba mutum guda dan ya ja zuciyarsa zuwa ga musulunci. Fa mi'atan min al-ibli li kullin min Abi Sufyana wa ibnaihi Muawiyata wa Yazida. Ya bai wa ainihin Abu Sufyana da 'ya'yan shi Muawiya da Yazid, ba Yazid dan Muawiya ba, akwai Yazid kanin Muawiya wanda ya mutu a cikin ta'unu Amwas. To wannan shine Yazid dan Abu Sufyana kenan. Su biyun nan da mahaifinsu kowa raƙumi 100 shi kaɗai. Kaji gida ɗaya raƙumi 300. Wal Harith ibn Hisham, haka nan ya bawa Haris dan Hisham shi ma raƙumi 100. Wa Hakim ibn Hizam, da dattijan na Hakim dan Hizam shi ma raƙumi 100. Wa ghairihim, wasun su ma haka duk raƙumi 100 100. Wa da Safwan ibn Umayya wa kana la yazalu mushrikan ata'an kathiran. Haka ya ɗebi kyauta mai yawa Ya baiwa Safwan dan Umayya alhalin bai gushe ba akan shirka. Qala qala Ibn Shihab, Ibn Shihab yake cewa haddathani Sa'id ibn al-Musayyib anna Safwan qala, Sa'id dan Musayyib ban labarin cewa Safwan dan Umayya ya ce, wallahi, ce na rantsi da Allah, laqad atani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma atani, manzo Allah ya bani iyaka abin da ya bani, wa innahu la abghadun nasi ilayya, alhalin na fi kyamar shi fiye da kowa mutane. Fama bariha, bai gushe ba, yu'tini, yana bani, hatta innahu la ahabbun nasi ilayya, sai da yawa ya gari na fi ƙaunar shi fiye da kowa a cikin mutane, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah kenan mai kyauta kamar iska. To ina ma a ce yan ɗariƙa da irin waɗannan hadisan za su dinga yin labaransu da waƙoƙinsu, su dinga faɗan na gaskiya, su ƙyala wannan shirita, tunda dai sun riga sun jarabtu da waƙa da labarai, to su dinga faɗa wanda suka inganta. Kuma wanda ya inganta ya isa ya faɗi falala Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a buƙatar mai rauni ko da guda ɗaya wajen bayyana halin kirki da nagarta da jarinta da mazantaka da kirki da kyauta da yalwa hali da sakin fuska na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ya cikin Sahih Muslim, mujalladi na 4, shafi na 1806, a lamba hadisi na 2313. Thumma atahu wafdu Hawazina bil Ji'rana, sannan sai mutanen Hawazin suka zo suka same shi a Ji'rana, qad aslamu, sun riga sun musulunta. Faqalu ya Rasulullah, suka ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, inna ahlun wa ashiratu, ce ka gan mu nan dangi guda ne kuma kabila guda ne. Wa qad asabana min al-bala'i ma la yakhfa alayka, mun dai shiga bala'in da kai ma ka san shi, an ƙwace mana dukiya da 'ya'ya a wannan yaƙi, ba mu da komai yanzu. Famnun alaina manna Allahu alaika, suka ce kai mana falala, kai ma Allah ya ma falala, ka mana aikin da ka saba na alheri, Allah ya ƙara maka alheri ya manzo Allah. Da suka manzo Allah wannan kirari, manzo Allah ba a tambayan shi sai ya bayar, baya hanawa. Shikenan faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to manzo Allah ya riga ya raba dukiya ya ba al'umma gaba ɗaya, sai ya ce abna'ukum wa nisa'ukum ahabbu ilaykum am amwalukum? To dukiya dai an riga an rabe ta, mun jira mun jira ku zo ba ku zo ba, amma za mu ba ku option, ƴaƴanku da matanku a wuri guda, nan kuma kuɗaɗe, wato waɗannan dabbobi da sauran abubuwa a wuri guda, ku zaɓi ɗaya sai a raba asara kenan ko, sai mu dawo muku da su mu haƙura da ɗayan. To faqalu ya Rasulallah, Allah tukhayyirana khayyartana baina amwalina wa ahsabina, ya Rasulallah, yanzu nan kana ba mu zaɓi ne tsakanin wai mu zaɓi ko ƴaƴanmu da matanmu ko kuma dukiya? Yaushe ma za a haɗa tsakanin ƴaƴa da mata, a haɗa darajarsu da dukiya? Bal taruddu alaina nisa'ana wa abna'ana, mun zaɓi kai mana da matanmu da ƴaƴanmu, fa hadha ahabbu ilaina, mun fi son haka. Fa qala lahum, sai ya ce amma ma kana li, to duk abin da ke hannuna ni Annabi alaihi salatu wassalam na mata ko ƴaƴa da aka riga aka raba, wali bani Abdul Muttalib, ko yake hannun duk wani jinin Banu Abdul Muttalib a wannan runduna, fa huwa lakum, na dawo muku da shi. Wa idza ma ana sallaitu dhuhra bin nasi, dama sun zo da safe ne, ya ce to idan na yi sallah azhar an jima, fa qumu, ku miƙe, fa qulu, ku ce inna nastashfi'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila almuslimina, muna neman manzan Allah ya neman mana ceto a gun musulmai, wa bil muslimina ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, muna neman ceton musulmai su nema mana ceto a gun manzan Allah fi abna'ina wa nisa'ina. Ku tashi ku sake miƙewa ku yi wannan roƙon cewa mun musulunta jama'a, ku taimaka mana, muna neman rangwame da ahuwa, ku dawo mana da 'ya'yanmu da matanmu, ku taimaka, yanzu za ku ba mu taimako ne don ba mu da haƙƙi. In kun miƙe kun yi wannan maganar, ni kuma na san abin da zan faɗa, in ji manzo Allah kenan ko. Shikenan da aka zo aka yi haka, a fa utiyakum inda zalika wa as'alu lakum, sai na baku, na maimaita muku cewa na baku nawa din, sai mutane wato su gani su ma sai su. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bin nasi zuhra, yayin da ma'aikin Allah ya salla azhar, faqamu fatakallamu, suka miƙe suka yi magana billazi amarahum bihi, abin da ya umarce su. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce amma ma kana li wa li bani Abdul Muttalib fa huwa lakum. To abin da yake ainihin hannuna ni da Banu Abdul Muttalib, to wannan wato yana ya zama naku, ba komai. Faqala al muhajiruna, sai muhajirai gaba ɗaya suka ce Wa ma kana lana fa huwa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mu ma daukacin muhajirai duk abin da ke hannunmu na 'ya'yanku da mata mun ba manzo Allah dama yayi duk abin da ya ga dama, ma'ana ya dawo muku da su. Fa qala al-Aqra ibn Habis, sai wani mai suna Aqra dan Habis ya ce, amma ana wa Banu Tamimin fala. Ce to da ni da jama'a ta Banu Tamim mu kan ba mu yadda ba, wannan kyauta ba za mu iya ta ba. Wa qala Uyaynatu ibn Hasan, Uyaynatu dan Hasan ya ce, amma ana wa Banu Fazara fala. Ni ma haka da ni da kabila ta Banu Fazara mu ma ba za mu bayar ba. Wa qala Abbas ibn Mirdas, amma ana wa Banu Sulaim fala. Ce ni ma da ni da kabila ta Banu Sulaim wallahi ba za mu bayar ba. Fa qalu Banu Sulaim bala, suka ce i kuwa, ma kana lana fa huwa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mu kan mun bayar, sai dai ka riƙe na kai kadai ya kai Abbas dan Midras. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, amma man tamassaka minkum bi haqqihi min hadha sabi falahu bi kulli insanin sittu fara'idan min awwali sabayin usibuhu. Yanzu manzo Allah zai siya da kanshi ne ya mayan musu. Sai ya ce to shikenan, wanda da ya ce ba zai bayar ba yana da haƙƙin kai ya bayar, amma ni kuma ga wani tayi sabo, duk wanda yake da wani bawa daga cikin mutanen nan yana hannun shi to ya ba su, ya zama bashi a kaina. Next yaƙi da za a samu ganima to za a bashi kaso 6 na wannan gwargwadon duk kowane mutum ɗaya za a ninka mai kaso 6. Ku ba su ‘ya'yansu da matansu, na muku alƙawarin zan ninka muku su 6. Ka duba irin alherin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi. Shikenan falahu bi kulli insanin sittu fara'ida, kowane mutum ɗaya kaso 6 min awwali sab'in, daga farkon bayi usibuhu wanda zan samu nan gaba. Faraddu ila nasi abna'ahum wa nisa'ahum. Sannan waɗannan masu ainihin wanda suka tirjiya ɗin nan sannan suka mayar, sai da suka ji an musu alƙawarin cewa za fa a ba su haƙƙin su ne, haƙƙin su ne, suna da haƙƙi. Da haka manzo Allah bai kyare su ba, kowa bai kyare su ba. To bai kamata mu kyare su ba. Addinin Shi'a ne da sai a ce to ka gani ko yanzu sahabi kenan a ce manzon Allah ya ce ayi kaza kawai ya ce a'a. To kai kafin manzon Allah iya fahimtan wajen ne, shi manzon Allah bai fahimci haka ba, kai ne dan take bai zaka fahimci haka? Ina fata mun gane. Manzon Allah shi bai fahimci cewa wannan abin da suka mai rashin kunya ne ko rashin ladabi ba, haƙƙin su ne. Kaman Barira ce da mijinta aka yanta ta, aure ya ɓaci tsakankanin su tunda shi bawa ne, ya dinga binta anguwa anguwa a Madina yana kuka. Mai lawa ya ce hawaye yana jika gemun shi, yana ce mata don Allah ki haƙuri mu ci gaba da zama, domin ya halasta in ta ga dama ta zauna a matsayinta na ya da bawa, amma in ta ga dama bai halasta ba. Tana bin shi tana roƙon shi. Manzo Allah ya tausaya wannan abu, ya kira ta ya ce Barira ki tausaya wannan mutumi mana, ku ci gaba da zama auren nan. Ta ce ya manzo Allah doka ce ko shawara? Ya ce a ni kawai ina nema mashi ceto ne, inna ma ana ashfa'u. Ta ce to wannan ceton bai samu ba ya manzo Allah. Ce to shikenan. Bararriyar baiwa ce fa, baiwan matar shi barariya. Da wanzu ne wani sai ce ke dan kaza kaza kazan ki to amma mai da ke baiwa. Ka ga mun shegiya, yarinyar matarka, ya aikin matarka, ka sa ta aiki ta ce to umarni ne ko shawara? Ka ce shawara ce, ta ce to ba za a yi ba. Imagine reaction ɗin da za ka yi a wajen matsayin ka na mai gida. To kuma kalli reaction ɗin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to shikenan. To a wurin bai ce bariya shikenan kin zama kafira tunda ni annabin na umarce ki da shawara baki bi ba, bai ce haka ba ko? Amma sai wani ɗan take ya ce to ka gani sahabbai suna wa annabi rashin kunya. To wannan yanzu tuhuma ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin asali manzo Allah baya shiru akan munkari, baya shiru akan munkari. Kai kuma yanzu kana cewa ga wani munkari ya gani yayi shiru, to lazimin magana shine ko dai bai san munkari ba ne to kafi shi ilimi kenan, ko kuma ya san munkari ne bai yi inkari ba to ya ɓoye annabtar da aka ce, ya ɓoye wani sako kenan da aka ce na shiryatar da mutane. Kaga ahlahu ma murrun. To dan Shi'a yana yin katobara ne, bai san menene consequence, bai san taba'a a loading da ke kai na zunubi bai sani ba. Allah shi kyauta. Waɗannan mutane manzo Allah ya ce musu to ku ba su, zan ba ku kaza, kun ji ko? Ya lallashe su sai suka mayar. Akhrajahu al-Imam Ahmad fil Musnad a mujalladi na 2 shafi na 184, da Ibn Hisham a cikin Sirratun Nabawiyya matbu'a ma Rawdul Anif mujalladi na 4 shafi na 152, da kuma Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa shafi na 100 da mujalladi na 5 shafi na 194 zuwa da 6. Wa qala al-Haythami fil Majma', Haythami ya fada a cikin Majma'ul Zawaid, Wa Manba'ul Fawaid cikin mujalladi na 6 shafin 187 zuwa da 8 ya ce rawahu Abu Dawud bi ikhtisarin kathirin. Abu Dawud ya rubuta shi da iktisari ƙwarai. Wa rawahu Ahmad wa rijalu Ahmada asaniduhu thiqat. Mazajen Imam Ahmad suna da mazaje masu ainihin wato amintattu. Wanzur Ibrahim al-Ali, ka karanta Ibrahim al-Ali a cikin siratin da Sahihu Sira cikin ainihin wato shafi na 569 zuwa da 70. Wanzurhu muktasaran fi Sahih Bukhari al-matbu ma Fatih al-Bari, ka karanta shi a cikin Sahih Bukhari wanda aka buga tare da Fathul Bari a mujalladi na 8 shafi na 32 zuwa da 3 a lamba hadisi na 4318 zuwa da 19. Mun ji wannan. Ha ila yau sai mala ya ce wa an Jabirin ibn Abdullahi radiyallahu anhu ma qala, Jabir dan Abdullahi Allah ya kara masa da ya ce ata rajulun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bil Ji'rana man sarifahu min Hunain. Wani mutum ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya same shi a Ji'rana lokacin da manzon Allah yake dawowa daga Hunain. Wa fi thawbi Bilalin fiddatun, a cikin tufan Bilal yana ɗauke da ainihin azurfa da aka tara. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqbidu minha wa yu'ti nasa, manzo Allah yana danka yana baiwa mutane, yana danka ya ba wannan ya ba wannan. Faqala ya Muhammad, sai wannan mutumi dan ka tobara bari ka je shi, sai ya ce i'dil. To ya Muhammadu, ka ji ba sunan manzo Allah ya kira, a dai dinga yin adalci, eh a dinga adalci. Qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce wai haka, tir da irin wannan magana taka, wailak, ka shiga uku, bala'i ya ganka. Wa man ya'dilu idza lam akun a'dilu, duniyan nan waye zai adalci idan ni manzan Allah ban yi ba sallallahu alaihi wasallama. Laqad khifta wa khasirta, ka taɓe kuma ka yi asara. Illam akun amin, manzan Allah ya ce laqad khiftu wa khasirtu illam akun a'dilu, wallahi na taɓe kuma na yi asara in ban yi adalci ba. Faqala Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wane mutum? Sai Umar ya ce ya manzan Allah, da'ani ya Rasulullahi aqtulu hadha al-munafiqa, ya manzan Allah ka bari kawai na kashe wannan munafiki. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ya ce ma'azallah, ina neman tsari da Allah, an yatahaddasa nasu anni aqtulu ashabi, mutane za su je su dinga labari cewa ina kashe sahabbaina. Inna hadha wa ashabahu yaqra'una alqur'ana, amma dai wannan mutumi da shi da jama'a shi da za su biyo bayan shi, to za su dinga karanta Qur'ani, la yatajawazu hanajirahum, baya wuce maƙarunsu, bai wuce ainihin wato makogwaronsu. Yamriquna minhu, suna fita daga cikin ainihin Qur'ani ko musulunci, kama yamriqu samu minar ramiya, kamar yadda kibiya take fita daga jikin baka abin harbi. A wata riwaya manzo Allah ya ce in ka duba zaka ga abin da ta bari na burbushi, ba za ka gani ba. Wannan hadisi a cikin Sahih Muslim a cikin mujalladi na 2 shafi na 740 a lamba hadisi na 1000 da ainihin wato 36. Wannan mas'ala ita ce mas'ala ta shafi ainihin qadiyya ta Khawarij, za mu zo mu ji ta a gaba insha Allah, wadda kuma ya daga cikin karatuttuka na ƙarshe-ƙarshe waɗanda Malam Albani ya yi a rayuwarsa, Allah ya ji kanshi da rahama. Masu son su je su ji tsantsar karatu a can, ba irin wannan buge-buge da kama-kama da muke ba. Walamma atar Rasulu sallallahu alaihi wasallam ma a'ata min tilkal ataya fi Quraish wa fi qaba'il arabi, yayin da manzon Allah ya ta ba da waɗannan kyaututtuka da ya bayar ga Quraishawa da sauran ƙabilu, walam yakun fil ansari minha shay'un, mutanen Madina manzon Allah ya fita batun su, bai ba su komai ba. Waje da hazal hayyu min al ansari fi anfusihim, sai suka ji ƙaiƙayi a cikin ransu. Hatta qala qailuhum, har suna cewa laqad laqiya wallahi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qaumahu, ce tabija manzo Allah fa ya gamu da mutanen shi waɗanda suke ƴan garin su, shikenan mun zama ƴan kallo. Fa dakhala alaihi Sa'ad ibn Ubada radiyallahu anhu, sahabi Sa'ad dan Ubada Allah ya ƙara masa yadda, sai ya shigo inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Fa qala, ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah, inna hadha al-hayya min al-ansari qad wajadu alayka fi anfusihim, to wallahi waɗannan kabila fa ta mutanen garin Madina suna jan haushinka a cikin ransu, lima sana'ata fi hadha al-fai'i, ba dan komai ba sai dan abin da ka aikata game da wannan ganima, allazi asabta, wanda ka samu, kasamta, ka raba fi qaumika, gaba ɗaya ka raba wa mutanen garinku, wa ta ataya izaman, ka ba da kyautuka masu girma fi qaba'il arabi, a cikin Larabawa, wa lam yaku fi hadha al-hayy min al-ansari min shay'un, babu wanda ka baiwa kora kumi guda a cikin mutanen garin Madina. Manzo Allah, me muka yi maka? Ka raba kowa, ka ba mutanen garinku.
Ka ba waɗanda ba 'yan garinku ba, amma mu ka hana mu. To gaskiya mutane suna jin haushin abin da ka yi, bai musu daɗi ba. Shine ya iya wato ya yi taurin rai, ya zo ya ruwaito manzo Allah wannan labarin. Sai manzo Allah ya ce, qala fa aina anta min zalika ya Sa'adu? To kai Sa'adu, meye naka ra'ayin? Yanzu na ji ra'ayin mutanen garinku, mutanen Quraysh a Madina ko? To kai meye naka? Da yake Sa'adu jarimi ne kuma ba zai ƙarya ba, radiyallahu anhu. Fa qala ya Rasulullah, ma ana illa min qaumi. Ta ai manzo Allah, ni ma ɗaya daga cikin su, ma'ana ni ma irin abin da nake ji a raina kenan. Kaga a irin wannan dai shine maganar da muka yi. Daga dan shi'a sai ce Sa'adu kafiri ne, yawo manzo Allah tirjiya. Amma ga manzo Allah bai kafirta shi ba. Qala, sai manzo Allah ya ce, fajma' li qaumaka fi hadhihi al-hadira. To yanzu yanzu nan aje a kira mun mitin da mutanen Madina, a kira musu su tare a wannan ɗakin, taron gaggawa, emergency. Qala fa kharaja Sa'adun fa jama'a al-ansara fi tilka al-hadira. Sa'ad ya fita nan da nan ya tattara Ansarawa gabaki ɗaya, suka zo suka taru a wannan waje. Faja'a rijalun min al-muhajirina, wasu daga cikin muhajirai suka zo, fatarakahum fadakhalu. Sa'ad ya ba su suka shiga. Waja'a akharuna faraddahum, wasu da suka zo sai ya hana su shiga. Waɗancan sun cika mai ido, su Abubakar ne, manyan sahabbai ne, yana ganin ba zai iya hana su ba. Ko irin zaka ana wata walima an ce sai mai ticket ko sai wani zo bai da ticket kuma sai ya cika masu gadin ido, dole a bar shi shiga, aka iya saboda karamar shi da fuskar shi, sai a bar shi shiga. Wani ko ya zo sai a ce koma koma, baka da ticket. Shikenan wasu suka shiga daga cikin mutanen da ba sa cikin mitin din, ma'ana su 'yan kallo ne kenan yanzu kawai ko. Wasu kuma sa dan Ubada ya hana su shiga, ya ce ba da ku ake wannan mitin din ba. Falam majtama'u lahu atahu Sa'adun faqala, da suka taru sai manzo Allah, Sa'ad ya je gun manzo Allah ya ce mishi, qad istama'a laka hadha al-hayy min al-ansar, ga na tara maka su ya manzo Allah. Fa atahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya zo inda suke, fahamidallaha wa athna alaihi bima huwa ahluhu. Manzo Allah ya zo ya innal hamdalillah kaza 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 kaza. Summa qala, ya ce ya ma'ashar al-ansar, ya ku mutanen Madina, ma qalatun balagatni ankum, wani zance ne ƙala, wato zance mara daɗi kenan, wani zance ne mara daɗi da na ji daga gare ku? Wajadatun wajadtumuha alayya fi anfusikum, wai ku mutanen Madina kuke jin haushi na ni annabi? Ku ne wai da gaske ne? Yana musu tasabbut kenan kafin ya ɗau mataki ko? Wani baƙin zance ne na ji daga gare ku ya ku mutanen Madina? Wai mutanen Madina kamar ku mutanen alheri, kuna jin haushi na ni manzan Allah naku? Fi Sahih Bukhari, falam majtama'u qama an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala, kamar yadda zo a cikin Bukhari, manzan Allah ya miƙe ya ce ma hadithun balagani ankum, wani zance ne na ji ya zo daga gare ku? Fa qala fuqahul ansar, sai masu hankalin cikin mutanen Madina suka miƙe suka ce, amma ru'asa'una falam yaqulu shay'an, manyan mu ba su ce komai ba. Wa amma nasun minna fa hadithatu asnanihim qalu fa qalu, ya ce suka ce mu dai manya ban faɗi komai ba, amma akwai matasa waɗanda ba su da hankali ya manzo Allah, yara ne masu wauta, shekarunsu ba su kai ko ina ba, su ne suka yi wannan magana. Kaga wannan magana ta dattawa ce masu hankali, cewa ya manzo Allah wannan abun ba wai ra'ayi ne am da aka yi ijma'i akan shi ba, zance ne na wasu suka faɗa. Sa'adi je kai maka labari kamar zancen namu ne gabaki ɗaya. Suka yi wannan magana domin dai su kautar da munin magana. Faqalu, suka ce yaghfiru Allahu li rasulillahi yu'ti quraishan wa yatrukuna. Ce mutane suke ce, oh Allah ya ji kan manzon Allah, Allah ya fi mushi, yanzu nan sai ba Quraishawa mu ya hana mu, wasuyufuna taqturu min dima'ihim, alhalin ga takuban mu da ragowan jinin waɗannan Quraishawa mun kashe da yawa daga cikin su, amma wai dan sun shiga musulunci shekaran jiya waccan wai su ne a gaba da mu. Allah ya fi wa manzon Allah. Wannan kuskure ne, ma'ana irin maganganun da suka yi kenan ala lisanihim, hashahu Allah. Wannan ya cikin Sahih Bukhari a cikin mujalladi 8 shafi na 25 zuwa 35 zuwa 50 da kuma ainihin wato 53, amin ko. Shikenan sai manzo Allah ya ce, alam atikum dilalan fadakumullahu, ashe ban zo na tarar da ku batattu ba, Allah ya shirye she ku ta hanya ta, wa alatan talakawa fa agnakumullah, Allah ya azurta ku, wa ada'an kuna gaba da junanku, fa allafa Allahu baina qulubikum, Allah ya hada tsakanin zakatanku. Qalu bala Allahu wa rasuluhu, suka ce bala Allahu wa rasuluhu, haka ne, Allah ya san haka, manzan Allah ka san haka, amman wa rasuluhu amannu wa afdalu.
Allah da manzon shi sun fi falala, sun fi daraja. Sun maƙala, manzo Allah ya ce: "Ala tujibuni? Ba za ku ba ansa ba ya ma'ashar ansar? Ku bani amsa mana, kuma ku faɗi magana irin na faɗa mana." Qalu: "Bima za nujibuka ya rasulullah?" Sai ya manzo Allah, mu ko wace irin amsa za mu baka? Ai mun yi kuskure. Sai ya ce: "Lillahi wa rasulihi alman wal fadl." Suka ce Allah da manzon shi suke da falala da daraja. Qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce: "Amma wallahi, na rantse muku da Allah, law shi'tum la qultum, da kun ga dama sai ku ce, kuma fala sadaqtum, kuma da kun faɗi gaskiya, wala suddiqtum, kuma da an gazgata ku, sai ku ce da ni: ataitana mukazzaban, ka zo wajen mu ne alhalin an ƙaryata ka, fasaddaqna ka, muka gazgata ka, kuma sai ku mun gori. Wa makhzulan, an wulaƙanta ka, fa nasarnaka, muka taimake ka. Wa ɗaridan, an yi watsi da kai, fa awainaka, muka baka masauki. Wa ailan, ka zo mana baka da kowa, fa asainaka, muka tare a tare da kai. A wajattum ya ma'ashar al-ansari fi anfusikum? Wai da gaske ne kun ji haushi na? Manzo Allah ya karame ta musu wannan tambaya. Fi lu'aihi, fi lu'a'atin min ad-dunya, game da wani abu na duniya. Sai ce ta'allaftu biha qauman, wanda na yi nufin jan mutane a jiki, yuslimu, dan su musulunta, wakaltukum ila islamikum, ku ko na jingina ku da musuluncin ku, na ƙyale ku da musuluncin ku ne. To wannan gaba gashi ta yi nisa kuma ba mu kai ƙarshen ta ba, kuma gashi lokaci ya ƙure. Ina ganin za mu tsaya ne, idan mun dawo sai mu ɗauko daga baya can da yake cewa, tun daga inda ke cewa fi Sahih Bukhari, ya fi kama da gaba ko insha Allah. Sai mu kwana anan insha Allah, mu je ya aka ƙare a wannan ainihin wato ta tabar za ta faru tsakanin manzo Allah alaihi salatu wasalam da mutanen shi mafiya kusanci, su ne Ansarawa. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, na farko dai godiya muke gare ku, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara muku ɗaukaka.
Amin.
Duniya da lafiya.
Amin.
Allah ya sa albarka cikin iyalan.
Amin, amin.
Da kuma rayuwar ku gaba ɗaya.
Amin.
Wato riƙe wannan amana na karantarwa a ƙarƙashin Darul Hadith, wanda malamin mu Malam Albani yake ƙoƙari kuma ya yi ƙoƙari a kan shi, ba wanda ya isa ya biya ku sai dai Allah. Da kuma yana da muhimmanci mu ma ɗalibai ɗin mu ƙara yi muku addu'a na tsari, addu'a na ci gaban wannan wuri, da kuma addu'a na soyayya da kuma mutunci a tsakaninmu da haƙuri da juna. Wato issue ne na mata da lura da mata da musulunci yake yi, wanda kuma ka yi bayani, watakila ma in summary ka yi wannan bayani. Mu musulmi, abubuwa suna faruwa wasu lokutan, ya kamata mu lura. Mutum ne da 'yar shi a gida, bayi da lokacin zama da ita ya yi mata bayani, ko ma ya tara iyalai ya nuna musu muhimmancinsu. ‘Ya'yan mata kuma akwai beautiful, wato abu ƙyale-ƙyale ake cewa da Hausa ko?
Eh.
A waje, wanda in ka shiga universities namu, ka ga yaran musulmi waɗanda suke zuwa da hijabi, su sake cire hijabin nan su sa wanduna, za ka tausaya wa musulmi. Me yasa? Shine alaƙa tsakanin uba da 'ya'yan shi muna samun matsala. Banda haka, mu musulmi, media, wato gidan jaridu da ire-irensu, ba ma lura da shi. Da rubuce-rubucen takardu da yake irin waɗannan abubuwa, da yawa musulmi ba su ma fahimci larabci ba da kuma karatu da larabci. Mutum sai ya je ya yi digiri, ya yi masters, PhD, amma me zai yi wa musulunci yadda zai ɗebo irin waɗannan alheran ya yaɗa a duniya don kafirai ma su sani cewa mu mun fi su asali a lura da haƙƙin mace nan, to ba ma yi. Wannan ya kamata mu lura. Kwanan nan Boko Haram suka, Boko Haram shekara da shekaru kuma da yawa. Amma an sami 'yan mata haka aka tara an tafi da su, wallahi har UN sai da aka yi magana. Ko ba haka ba ne? Sakataren UN sai da ya yi magana. Kuma dukkan ƙasashen kafiran nan sun yi magana.
Amma musulmi ba zai lura ba. Me yasa haka? Menene dalili? Suna so su nuna cewa su ne masu ainihin lura, su ne masu tausayawa, kuma su ne masu taimaka ma mata. That is the meaning and the history.
Impression.
To, musulmi mu kuma me muka ce? Maybe musulmi, musulmin ƙwarai, me ya kamata mu faɗa a lokacin da wasu kuma makafiran suna ganin ai musulmi ne suke wannan aiki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaga muna shiru, ba wanda yake magana, ba mu da media, kuma ba wanda ya rubuta. Ok, mu musulmi a madadin mu ga abin da muka rubuta game da wannan. Ba musulunci ba ne, ba mu yarda da shi ba. Kuma nunawa ma da aka nuna su cikin hijabi, akwai wasu waɗanda ba musulmi ba, kuma an tilasta su. Annabi mu bai yi haka ba, sai aka zo bayani.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan rashin silence, kaga yanzu da ka kawo kayi bayani, to watakila sai Darul Hadis ne a wa'azozin su za su iya tunanin waɗannan abubuwa. So malam, ni ma na kawo wannan bayani ne as a food for thought, wato abincin da zai sarrafa tunani ko? Yes, ya kamata mu rinka rubuce-rubuce, ya kamata mu nuna irin waɗannan, don a larabcin nan ga bayanai da yawa a cikin littattafan nan. Amma gaskiya ni in ka bani ba wasali a nan, da wuya in yi karatu.
Allah ya gata mala.
Amma ka bani turanci har in maka analysis kowane kalma ma. Wannan ɗin yana da muhimmanci mu tsaya ga yin fassara ɗin, yana da muhimmanci mu yi magana yadda ya dace. Tunda mu musulunci ya koya mana, annabi mu ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra faman lam yajid fa bi kalmatin tayyiba. In ba musulunci ba a kawo mana wannan, wani addini ne yake ko magana maka yi da tsari? So malam, irin waɗannan wuraren in an zo a gabansu, gaskiya yadda ka jaddada, a daɗa ba da emphasis, tunda Allah ya yi wa waɗannan kasussuka albarka, kuma za su je inda ma ba mu sani ba, ko a bayan ranmu kuma za su iya sarrafawa a rayuwa. Yana da kyau. A ƙarshe, Allah ya saka wa kowa da alheri.
Amin, Allah ya saka alkhairi. Wannan ƙarin bayani da malai na.
Cikin ƙarin bayanin da za ka ƙare na wancan kuma maganan wannan ya ƙoƙa da kake karantawa har yanzu da kake karanta mana, wani malami ya ƙara gaya mana cewa mu ƙara zurfin tunani kuma mu ƙara ɗaukar mataki, saboda waɗannan kamammun yaƙi Turawa suna nan suna ta bibiya cewa sai sun ɗauki fansarsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna da zalunci ne.
Akwai waɗannan maganganun cewa kafiran duniya suna cewa za su ɗauki fansa akan yaƙoƙin da aka yi na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganganu ne kawai da suke wanda za su faɗa ne kuma za su iya aikatawa ɗin, amma in dai ɗaukar fansa ne, musulunci ke bin su fansa. Domin su sun yi wa musulmai ta'addanci wanda ba a taɓa yin irin shi ba a wurare da dama. Tarihi ya tabbatar ba abu ne ɓoyayye ba, tun daga kan Baghdad da ƙasar Asbaniya da nan kusa ma irin su Kosovo da Afghanistan, ko ina babu inda ba zalunci musulmai a kashe su ba, ko a nan ƙasashen. Da haka al'amari ne dai wanda yake mu musulmai muna cikin wato abin da Balarabe ke cewa bainal mitraqati was sindan, tsakanin o makera da guduma. Kafirai suna zargin mu, suna ɓata mu, suna ɓata addinin mu, kuma a cikin waɗanda ake gani da sunan musulmai su ma suna ɓata addinin. Da haka sai zama fahimta addinin yanzu yayi matuƙar wahala. Ko da Turawa yanzu ake samun suna musulunta, galibin suna musulunta ne sakamakon karatu, ba wai dan suna ganin wani halin ƙwarai daga musulman da suke rayuwa da su. A'a, suna karatu ne a nazarce sai su gane gaske da ke cikin musulunci. Saboda yanzu gama garin musulmi ya rabu da asalin abin da ake cewa musulunci, nashi kawai yake wata al'ada ce da aka sata a wani burgami, ake ganin an mata fenti an kira ta da suna musulunci. Asalin musulman kuma, kamar yadda malai yake faɗa, ba su da muryar da za a ji. Kawai mu nan yanzu watakila ba mu da irin muryar da ake ji wadda za ta zama tana wakiltar musulmai. Waɗanda suke kuma wakilan musulman ba sa wakiltar musulmai yadda ya kamata, sawa'un 'yan siyasa ne ko shugabanni ko opinion leaders ne ko sarakunan gargajiya ne, ba sa wakiltar musulmai a duk duniya, ba wai a nan ƙasar ba, irin wakilcin da ya kamata. Da haka sai zama musulmai kamar suna wani zama ne na 'yan marina, zaman karo a karofi ake cewa, ko ba rini ba matsa, kamar ba su da ajanda. So sa'annan kuma a lokaci guda akwai kuma wato yaƙi academically da ake yi wajen muzanta asalin tarihin musulunci ɗin nan. Mun yi wannan karatun a baya. Duk da irin waɗannan alherai da suke cikin tarihin musulunci, in kana karatu a cikin rubuce-rubucen Turawa za ka tarar da ɓatanci mummuna Akan meye musulunci. Suna yin wannan tunanin wai suna bincike ne wai su.